A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa a cikin shirin mu mai suna Babban Jihadi, wanda yake zo muku daga tashar TV Alwilaya Hausa. Ni ce Nafisa Ahmad Abubakar zan jagoranci shirin. A cikin shirin namu muna tare da Malama Asiya Adam. Malama Asiya, barka da shigowa cikin shirin namu mai albarka.
Yawwa, barkanmu dai.
Idan masu kallon mu suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, malama tana mana bayani ne akan alkawarin talauci da shaiɗan yake wa mutane. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora mana. Malama, na dawo gare ki.
Yawwa, to sannu.
Zaman da ya gabata kina mana bayani ne akan yadda shaiɗan yake wa mutane alkawarin talauci, har kin kawo mana ayoyi da ruwaya. Yanzu muna so ki ɗora mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Wato kamar yadda kuka yi bayani, muna nan dai muna bayani ne akan hare-haren shaiɗan na ɓangaren gaba.
Haka ne.
To wanda muka gangaro muka zo kan alƙawarin talauci, wanda shi ma ya shafi rayuwarmu ne ta nan gaba.
Na'am. Gaskiya ne.
Cewar kar mu bayar, kar mu yi wani aikin alkhairi, ko kuma kar wani ya zo ya amfana daga wani abu da Allah Ta'ala ya ba mu na daga ni'ima ko kamala, saboda kar wannan abin ya ƙare.
Haka ne. Na'am.
To insha Allah yanzu za mu shi mun yi bayani akan ayan nan ta cikin Suratul Baqara, aya ta 268, na cewa Allah Ta'ala ya ba mu labarin alamar shaiɗan, alamar harin shaiɗan na ɓangaren gaba, shi alƙawarin talauci.
Na'am. Na'am.
Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha.
Na'am.
Yana muku alƙawarin talauci, sannan yana muku umarni da yin alfasha, shine ayyuka marasa kyau. Shi kuma Allah ta shine ɗaya daga cikin kenan shi ma alamomin nasa, baya ga alƙawarin talauci, to kuma duk inda muka ga muna son mu yi aiki mai mummuna, ma'ana alfasha, to shi ma me harin shaiɗan ne.
Na'am. Yana haka ne.
Shi kuma Allah Ta'ala fa ya nasa yake? Shi kuma yana mana alƙawarin magfira da fadla, ma'ana rahama da kuma falalolinsa da ni'imomin shi.
Na'am.
To sai muka zo yanzu insha Allah za mu yi magana ne akan idan shaiɗan ya mana alƙawari na talauci, to menene yake haddasawa a rayuwarmu?
Gaskiya ne. Na'am.
Ma'ana natijojin abin da zai samu gare mu idan mun ji wannan magana tashi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To manya-manyan natijojin da za mu iya magana a kansu shine kamar guda uku.
Na'am. Na'am.
Na farko, akwai zai hana mu sadaka da ƙawayen ita sadaka ɗin, abin da ya kama daga infaƙi, taimakawa, fidda zakka da kumusi da sauransu.
Gaskiya ne.
Na daga dukiya ne da ilimi da sauran kamaloli da Allah ya ba mu.
Haka ne.
Wannan na farko kenan, wanda mun ɗan fara magana a kan shi zaman da ya wuce.
Na'am.
Na biyu kuma, alƙawarin da zai mana na talauci zai hana mu mu yi wani babban aiki, wani aiki mai kyau, kamar irin su aure, ko kuma mu samu zuriya, ko kuma wani abu dai wanda zai sa mu kashe dukiya, kamar zuwa aikin hajji, zuwa ziyara da sauransu, ko da kuwa muna da shi.
Haka ne. Na'am. Na'am.
Me yasa zai ce idan ka yi aure nauyi zai ƙaru a kanka, waye da sauransu, dukiyarka za ta ragu?
Gaskiya ne.
Idan ka yi 'ya'ya haka, shi ma zai ta wannan alƙawarin talauci.
Na'am. Haka ne.
Alhali idan mutum ya yi aure, to matarsa da arzikinta ke zuwa, da arzikinta da Allah ya bata a gidan mahaifinta yanzu ta taho shi.
Haka ne.
Idan yaro ya zo duniya, shi ma da arzikinsa yake zuwa duniya. To shine wannan alƙawarin Allah.
Gaskiya ne.
Shi kuma shaiɗan zai tsoratar da mutum akan yin wannan. Ko kuma mutum yana so ya je ya sauke nauyi kamar aikin hajji, sai ya taimaka alƙawarin cewa kakkayi, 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 dukiyarka za ta ƙaru.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Alhali Allah Ta'ala ya ce idan mutum yana da hali ba zai cutu ba, iyalansa ba su cutu ba, wajibi ne ya je ya sauke wannan nauyi ɗin. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To amma shaiɗan sai ya maka wannan alƙawarin Kar ka yi.
Haka ne.
Shi kuma Allah Ta'ala ya alƙawarin idan kai zai ƙara maka.
Na'am.
Ko kuma misali zuwa ziyara ne, hidimtawa wasu ne, misali inda zaka je ka kai musu ziyara, ko kuma ziyarar gurare masu tsarki. Shi ma zai taimaka alƙawarin wannan, kar ka yi, kuɗinka zai ƙare, talauci, zaka talauce, kana da kaza.
Na'am.
Alhali idan ka yi, shi kuma alƙawarin Allah me yake cewa? Dukiyarka za ta ƙaru, arzikinka zai wadatu.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Wannan na biyu kenan, natijar alƙawarin talauci.
Haka ne.
Sannan na uku akwai hassada. Duk da hassada wannan ɗinta yana da faɗi, to amma wani ɓangaren ta za mu iya yin magana akan cewa mai wannan alƙawarin talaucin yana sabbaba hassada.
Gaskiya ne. Na'am.
Kamar misali mutum yana da shago a mahallinsu, shi kaɗai ne kullum ana zuwa a sai abu a wajen shi, sai wani ma ya zo ya kafa wannan shagon, ko ba haka ba?
Na'am.
To sai shaiɗan ya yi masa wannan ilƙa na waswasin cewa yanzu da kai kaɗai ake zuwa wajen ka a sai abu, dukiyarka kullum kana samun kasuwa, yanzu wani ya zo kasuwancinka zai ragu, kenan dukiyarka za ta ragu.
Haka ne. Na'am.
Kin ga ai alƙawarin talauci ne ko?
Na'am.
To sai ya yinga yi wa wannan me hassada, sai hassada ta shiga tsakaninsu.
Gaskiya ne. Na'am.
Ban sani ba ko na iya fidda abu.
Haka ne, shine za ki ga har faɗa ma ya ɓarke a tsakani.
Yawwa, yauwa, za a iya faɗa. Ko kuma wajen aiki ne aka ƙara ɗaukar wani a wajen aikin, ko kamfani ne aka ƙara ɗaukar wani a wannan wajen.
Na'am. Na'am.
To sai wasu wanda za su ke aiki a wajen suna ganin yanzu an ɗauko wannan, shi ma dole za a bashi albashi. Ƙila daga albashinsu za a raga a bashi, musamman idan kamfani ne ba aikin gwamnati ba da sauransu.
Gaskiya ne. Na'am.
To ba za su duba cewa shi ma yana da buƙata, shi ma yana da iyalai, a taimaka, a taimaki juna su, insha Allah Allah Ta'ala zai buɗa musu faraj na wani ɓangaren.
Haka ne.
A'a, sai a yi hassada.
Haka ne.
Sai a ce yanzu ya zo, wadatar da muke da ita da yanzu za ta ragu. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ko kuma kasuwanci ake ai ta musabaka.
Haka ne.
Me ko Allah Ta'ala ya ce kawai a guri ɗaya ya yadda bi musabaka shine wajen neman rahamarsa da gafararsa da yardarsa. Sai a ta musabaka, a wane yayi kaza zai fi ni, to ni ma bari in shiga in ni ma bari in yi.
Na'am. Gaskiya ne.
To wannan yana kawo. Ko kuma mai gida yana da mace ɗaya zai ƙaro aure, to sai uwar gida ta hau ta ji ba daɗi. Yanzu idan ya ƙaro aure, to abin da yake bani na daga dukiya zai ragu.
Na'am.
Tunda sadaka ba wai ta shafi dukiya kawai ba, ta shafi atifa, ta shafi muhabba, ma'ana so, ta shafi yanzu ya fi son ta a kaina.
Haka ne. Na'am.
To kin gani, faƙiranci na ɓangaren su, faƙiranci na ɓangaren atifa, faƙiranci na ɓangaren dukiya.
Na'am. Gaskiya ne.
Alhalin ita ma wannan da za ta shigo, zan Allah Ta'ala arzikin da ya saba azurta ta daga gidan babanta, ai ba babanta ne mai azurta ta na asali ba, shi wasila ne ko?
Gaskiya ne. Na'am.
Allah Ta'ala ne ya sa babanta ya zama wasila, yake ciyar da ita da tufatar da ita da duk abin da yake mata ko?
Haka ne. Na'am.
Amma mai azurtawa na asali wane ne? Allah Ta'ala.
Allah.
To amma mu abin takaici muna manta Allah ɗin, sai mu kalli shi wannan shine mai san ba haka ba ne.
Haka ne. Gaskiya ne.
To za ta taho daga arzikinta sai ta taho da shi gidan mijinta. Da babanta ne wasila, yanzu mijinta ne wasila.
Na'am.
To ke uwar gida me na damuwa?
Gaskiya.
Kin da ke ma naki arzikin yake, Allah ya saukar miki, ita ma me zai saukar mata.
Gaskiya ne. Haka ne.
To shi ma yana kawo hassada.
Haka ne.
Kin ga ko ya kawo hassada a tsakanin masu aiki ko 'yan kasuwa ko masu shaguna ko tsakanin uwar gida da abokiyar zamanta da sauransu. To wannan natijojin kusan guda uku shine yake natijar alkawarin talauci daga shaiɗan.
Haka ne. Na'am.
To yanzu za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, mu fara daga sadaka.
Haka ne.
To shi sadaka idan aka ce yawanci me yake zuwa ƙwaƙwalwarmu?
Kamar kyauta ce za ka ba wa wani?
Yauwa, na daga tufafi ko abinci ko kuma yauwa, ko kuɗi da sauransu ko?
Haka ne, eh. Ko kuɗi ko wani abu.
To a am ne wannan, ma'ana wannan wani juz'i ne na daga cikin sadaka.
Na'am. Gaskiya ne.
Akwai wannan aka ce sadaka za a iya bayar da shi akan na arziki, wanda ya shafi dukiya ko kuma muhalli ko kuma tufafi da sauransu.
Na'am. Na'am.
Wannan kenan a ɓangaren dukiya.
Haka ne.
Akwai sadaka na ilimi, shine zakkar ilimi.
Haka ne.
Masani sai me? Sai ya bayar.
Haka ne.
Gawa ga wanda ba shi da shi.
Ga mabuƙata. Na'am.
Allah Ta'ala bai ɗau alƙawari ga Waɗanda ba su da ilimi, ma'ana jahilai, da su je su nemi ilimi ba, sai da ya ɗau alƙawari ga masana za su ba da ilimi.
Na'am. Na'am.
Idan kika duba Allah Ta'ala, farkon halitta a duniya, wa ya fara halitta mutum a cikin mutane?
Annabi Adam.
Annabi.
Na'am.
Annabi, an ce mutum annabi ne, to iliminsa daga ina ne? Daga Allah Ta'ala.
Na'am.
Ba sai da ya halicci mutane ya bar su kara zube sannan ya ce to yanzu ga annabi ya zo ya koya musu ba. Wa ya fara halitta?
Na'am.
Annabin ya sa masa ilimin muka iri daban-daban. Annabawa ba kawai suna da ilimin ya za mu yi sallah, azumi, in fact a'a, ilimin hatta ilimin mukan yare suna da shi, yarurruka, ilimin mukan likitanci, ilimin mukan abincin da ya kamata mu ci, wanda bai kamata mu ci ba, ilimin mukan yadda za mu yi rayuwa ta duniya gaba ɗaya Allah ya ƙunsa musu.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Mu a imma alaihi salam ba a ba su dama sun bayyana wannan ba.
Haka ne.
To kamar kin ga Imam Sadiq alaihi salam ya koya wa ɗaya daga cikin sahabbansa ilimin kimiyya. To kin ga ai ba ilimi ne za a ce ga sallah, yanda za ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi waye ba, ko ba haka ba?
Na'am.
To sun san ilimin muka daban-daban suna ƙunshe da shi.
Haka ne. Na'am.
To farko Allah abin da ya fara ajiyewa shine annabi mai ɗauke da wannan ilimin, ta yanda idan bayi ya halicce su sun zo tun daga wannan tsatson babanmu ɗin ne Annabi Adam, Allah ya ƙara masa yarda, to ya koya musu.
Na'am. Haka ne.
To kin gani akwai sadaka na ɓangaren sani, wato ilimi.
Haka ne. Ilimi.
Akwai kuma sadaka da kyauta na ɓangaren akhlaq, hali mai kyau.
Haka ne.
Idan mutum yana da hali mai kyau, mai fara'a ne, to in ya ga mutane kai ya ƙumshe fuska. Ya fara'a, kyauta, idan kana da, in ka ga ɗan uwanka mumini baka da abin da zaka bashi, kai masa fara'a, sadaka ne.
Gaskiya ne. Haka ne.
Hadisi ne, sadaka ne. Miƙa masa hannu sadaka ne. Ka rungume shi sadaka ne, kyauta ne.
Gaskiya ne. Magana mai kyau ma.
Ko ba haka ba? Magana mai kyau, ahsantum, sadaka ne. Sannan kuma menene? Wannan ke na ɓangaren na akhlaq. Ko kuma baya ga hali mai kyau, irin su mutum ya zo yana da matsala, ko ba za ka iya warware masa ita ba, ka zauna ka ji me yake cewa, ka kwantar masa da hankali, sadaka ne.
Na'am.
Sai ya ji daɗi.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Musamman mu mata masu hira. Idan abu ya damu maza, za ki ga su yawanci abu ya dame su a rai su fi so su ƙunshe shi, da wahala ma ki ga sun fito da shi.
Gaskiya ne.
Duk da mazan kala kala ne, akwai wanda za ki ga za su iya fito da shi, akwai kuma wasu masu zurfin ciki.
Gaskiya ne.
Me yasa su Allah ya ba su wannan ƙudura ɗin da kuma iya jurewa abubuwa masu nauyi.
Gaskiya ne. Na'am.
Shi yasa ma Allah ya ba su nauyin gida, saboda su ƙudurarsu tana da yawa. Amma mu fa mata, da an mana wani abu ya ɓata mana rai sai hawaye. Ko kuma mu samu wata wacce muka yarda da ita mu gaya mata.
Gaskiya ne.
To idan muka gaya mata ta zauna ta saurare mu, amma sai ƙawa ta gari fa wacce za ta ba mu shawara mai kyau, ba wacce za ta ɓatar da mu ba, ko ta ƙara ta da fitina ko haddasa wuta.
Haka ne. Gaskiya ne.
To idan mutum ka ji ka gaya masa ya ji ka ya baka shawarwari na gari, ƙila ma ya tuno maka idan wani abu aka maka ya ɓaci rai, sai ya tuno maka da wasu musibobi masu girma kamar na Ahlul Bait, abin da aka yi Sayyida Zahra, abin da ya faru da Imam Hussein, abin da ya faru da wannan.
Haka ne. Haka ne. Gaskiya ne.
To sai ka ga kai taka musibar ma ba wata bace. To kin gani ta kwantar maka da hankali, shi ma sadaka ne.
Gaskiya ne. Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To a kuma ɓangaren muhabbat, shine nuna so da ƙauna da atifa da kulawa, shi ma akwai sadaka.
Haka ne. Na'am.
Uwa wajibi ne ta nuna wa yaronta haka. Mata wajibi ne ta nuna wa mijinta soyayya da ƙauna da atifa.
Haka ne.
Miji wajibi ne ya nuna wa matarsa ko baya son ta.
Gaskiya ne.
Wannan wajibi ne ya nuna mata. Tsakanin ya da ƙani su ji ƙan juna, kar a ringa hantara da duka. Wannan wajibi ne, wannan atifa. To shi ma menene? Sadaka ne.
Gaskiya ne.
To kin ga sadaka bai kawai ba a hadde shi a wajen da ba a killace shi ba ana kawai a matsayin dukiya ba.
Haka ne.
Ta shafi abubuwa birjik da ya shafi wannan abu.
Na'am.
Sannan kamar mutum kuma ya iya wani abu, to ya koya wa wani, shi ma sadaka ne.
Haka ne.
Ko ba daga ilimi ba ne, kamar misali girki. Wance ta iya abu kaza ni ban iya ba, ta koya min, shi ma sadaka ne. Wance ta iya saƙa nau'i kaza amma ni ban iya ba, sai ta koya min. Ta iya saƙa jaka, ta iya ɗinki.
Na'am.
In ta nuna min, shi ma sadaka ne. Shi kuma sadaka me yake sa wa mutum? Lada. Yana kare mutum daga me?
Gaskiya ne.
Daga azaba na wutar jahannama.
Gaskiya ne.
Da kuma gafarta wa mutum zunubansa, yana sabbaba a gafarta wa mutum zunubai da sauransu. Saboda haka kar mu hadde sadaka mu ce ai mu ba mu da abin da za mu yi sadaka tunda ba mu da kuɗi, ba mu da a'a.
Haka ne.
Ka kalli ɗan uwanka mumini kai fara, shi ma sadaka ne. Ka koya wani abin da bai iya ba, sadaka ne.
Haka ne.
Wani ya zo yana da kaya mai nauyi, ka taimaka mishi, sadaka ne. Akan hanya akwai dutse, akwai ƙaya, akwai waye, ko wasu mutane in suka zo za su zai iya cutar da su, ka kau da shi gefe, sadaka ne.
Haka ne. Sadaka ne.
Guri mai kyau, misali aka yadda wani abu mara kyau ko leda biskit ko wani dai datti, ka ɗauke ka share, sadaka ne. Saboda wannan kau da wannan dattin zai hasa zai da sababa cewa kar cututtuka su zo su taru, ya zama bola, ya zama shara, mutane su cutu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ka gani menene sadaka? To dukkan wani abu na alkhairi mai kyau wanda zai sabbaba amfanuwarsa ga mutane ko kuma ya kau da cutarwa daga mutane, sunan shi sadaka. Duk abin da zai amfanar da mutane su amfani, sunan shi sadaka. Duk abin da kuma mutum zai kaudar da shi don kai ya cutar da su, shi ma sunansa sadaka. Saboda haka sadaka kawai bai zama kawai a ɓangaren dukiya ba. To shi shaiɗan alkawarin da yake mana, kar mi haka.
Gaskiya ne.
Idan ba mi haka ba, saboda kar mi haka kan mu rasa, ko na dukiya ne ko na wato. Akwai wata ƙa'ida a cikin addini da sunna ta Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ya ce duk abin da kake bayar da shi to ya fi ƙaruwa.
Gaskiya ne.
Idan ka killace shi ka ajiye shi, ko dai ya zauna a yanda yake, ko kuma ma me a rasa, ya ragu, ko kuma ya ruɓe, ya zama me wata musiba.
Gaskiya ne. Haka ne.
Idan mutum yana fidda dukiya yana bayarwa, to yana ƙaruwa.
Gaskiya ne.
Imam Baqir alaihi salam yana cewa shi 'yan shi'arsa, me yasa da infaki ba za su janyo wa kansa arziki ba? Idan ka bayar, Allah zai bayar. To ko baka yarda da alƙawarin Allah din bane, sai ka tare shi ka tattare shi, ya zama maka musiba. Mutum ya tare ya tattare, ya ce shi saboda 'ya'yan shi, shi saboda tsufan shi, shi saboda wa kila ma ba zai gani ba sai ya mutu, ai ta rigima akan dukiya.
Haka ne. Gaskiya ne.
Eh, akan wannan a ce ai yana da dukiya, wasu ma ba su sani ba, ashe yana da kadara a waje kaza, ashe yana da kadara kaza. Sai an buɗe ƙila takardunsa na waye na dukiyarsa, sai a gani ashe ma yana da. Matar shi ba ta sani ba, iyayen shi ba su sani ba, 'ya'yan shi ba su sani ba, maƙotansa suna cikin rashi, wannan 'yan uwansa suna cikin rashi, suna cikin buƙata, amma duk ya hai ya aji. Sai bayan ya tafi ya zama na magada. Bai iya aikin alkhairi da shi ya sai wa kanshi lahira ba. Ya tara a nan, yanzu ya zama ba nashi bane, ya zama na magada. Ko ba haka bane?
Gaskiya ne. Haka ne.
Alhali mutum ma ko da ya yi wasiya, tunda mutum a dukiyarsa kashi 1/3 zai iya wasiya.
Haka ne.
Ya ce in ya mutu ya bar duniya a yi masa abu kaza da shi.
Haka ne.
To da ya yi wasiyar, wanda ya yi da kansa tun yana raye. Akwai wani sahabi a zamanin manzo da yake da kamar rumbu na dabino, ya yi wasiya idan ya rasu a yi sadaka da shi.
Gaskiya ne.
Bayan an gama, manzo sallallahu alaihi ya yi sadaka da shi, ce da yana raye ya ba da rabin dabino guda ɗaya da kansa ya fi akan duka bayan ya rasu ɗin ya ba da duk wannan rumbun ladan shi. To amma sai mutum ya tare ya tattare sai ya ƙyaje, to za su riɓe ne.
Haka ne. To malama, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora. Jama'a masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo malama za ta ɗora. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka tafi. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora mana. Malama, na dawo gare ki.
Wato sannan mu da dawowa.
Bismillah.
Wato muna yin magana ne akan ita sadaka ɗin. Idan mutum yana bayarwa daga dukkan wani kamala da ni'ima da Allah ya azurta shi da shi, kama daga dukiya ne, daga ilimi ne, daga akhlaq ne, daga atifa ne, daga soyayya da ƙauna ne ga bayin Allah da dukkan halittun Allah da sauransu da sauransu, to yana ƙaruwa ne.
Gaskiya ne.
Amma idan mutum ya tara shi ya ajiye shi, ba zai ƙaru ba, wani ma zai riɓe ne. Babban misali shine kamar mutum, kamar uwa da take shayar da ɗanta. Me yasa duk lokacin da yaro ya fi tsotsan Nonon mahaifiyarsa, sai kiga yana ƙara yawa. Idan ya ɗan tara tasowa ya fara cin abinci, sai kiga cikarsa ta fi raguwa ko?
Haka ne.
Saboda menene?
Gaskiya ne. Haka ne.
Saboda shan da yake yi ya ragu.
Haka ne.
To duk yanda ya fi sha, ya fi cika.
Na'am.
Duk sanda baya sha sosai, yauwa, zai ragu.
Raguwa yake. Na'am.
Ko kuma ƙorama da ake iban ruwa.
Haka ne.
Idan ana iban ruwa a wajen, za ki ga tana gudana.
Haka ne.
Amma in tana nan a tare fa, za ta zauna a haka.
Gaskiya ne. Haka ne.
To idan mutum yana da ilimi kuma shi ma yana bayarwa, iliminsa yana ƙaruwa. Wani ma lokaci sai yana karatu sai ya ji wani abu ya zo masa wanda bai karanta ba.
Haka ne. Haka ne.
Ilhami ne da kuma tawfiki da wajen Allah Ta'ala. Kuma abin da yake bayarwa na daga ilimi, sai ki ga yana dawwamuwa a ƙwaƙwalwarsa, yana zama a ƙwaƙwalwarsa, sai ki ga yana haddace shi.
Na'am.
Saɓanin idan karantawa ya a littafi kawai ya rubuta ya ajiye, sai ya iya mantawa ma.
Gaskiya ne.
Amma in yana bayar da shi fa, iliminsa yana ƙaruwa.
Haka ne. Na'am.
Hakanan akhlaq, idan mutum yana nuna akhlaq da kyakkyawan ɗabi'u ga bayi na Allah, to akhlaq ɗin shi yana ƙaruwa. Ko addu'a da bayin Allah za su masa, ko kuma yawan yin da yake yi, sai ki ga me kamar yana ƙara yin tamrini ne, yana maimaitawa.
Na'am.
Duk abin da kuma kake maimaitawa, kake tamrinin shi, kana ƙara ƙwarewa ne a kan shi.
Gaskiya ne.
Ko da mutum bai iya fara'a ba, to sai yake ta gwadawa, ya yi ta gwadawa, sai kiga wata ran ya iya.
Haka ne.
Kowa da menene, da sannu sannu yake isa. Kamar mutumin macen da bata iya ɗinki ba, tana ta yi, tana ta, sai kiga ta ƙware.
Na'am.
Ba wanda menene ya taso da iyawa, kowa a hankali yake ƙware.
Haka ne. Gaskiya ne.
To duk mutum da yake bayar da wata ni'ima da kamala ga bayi na Allah, to tana ƙara yawa.
Na'am.
Amma an mutum ya ce ba zai bayar ba, to zai dawwama shikenan. Kamar mutumin da zai ta cin maiƙo, baya motsa jiki.
Na'am.
To sai ya tattara ya tara a ƙarƙashin fatarsa, ya zama masa kitse.
Haka ne.
Kin gane? Sai ya zama masa ciwo.
Na'am. Haka ne.
To in ya zama masa ciwo, zai iya nannaɗe masa zuciyarsa, ma'ana kitsen ya zo ya zagaye zuciya, ita kuma zuciya ta kasa aiki yadda ya dace, ya samu matsalar ciwon zuciya.
Haka ne.
Ko kuma jikinsa ya kasa abin da ya dace saboda wannan kitsen da wannan wanda yake haddasa ƙiba fiye da haddi, sai ki ga me ya sabbaba masa wani ciwo.
Gaskiya ne. Na'am. Haka ne.
Kin gani, ya tattara, bai moru ba, ba a mora ba, to sai ki ga ya zama masa ciwo.
Haka ne.
Amma da idan ya ci zai tashi ya motsa jiki kuma ya guje shi, to kin gani ba zai zama masa ciwo ba. To a ko menene, ko dai mutum ya fitar da shi ya amfanar da kansa da bayin shi da bayin kai Allah Ta'ala da kuma mutane, ko kuma ya zauna ya zama ya riɓe.
Haka ne. Na'am.
Sai mutum ya tara dukiya ya tafi ya bawa magada, maimakon ya yi abubuwan da zai tanadar wa kansa guziri a lahira, a shi yana ta tara, yana ta, sai ya je lahira ya ga ashe yana da buƙatar ficika ta kuɗinsa yanzu a nan.
Na'am. Gaskiya ne.
Ina ma ya yi sadaka da kaza, da yanzu yana da dukiya mai yawa a nan lahira. Ƙila ma sai dai ma ya ba wa wani wanda baya da shi, ma'ana kamar ya cece shi.
Haka ne.
To amma yanzu baya da shi, shi ma ya rasa. To in mutum abin da ya je da shi daga kyawawan ɗabi'u suka ƙone, ya rasa, ya yi amfani da su a lahira ɗin ya rasa, tunda a barzakh akwai abinci, akwai ruwan sha, akwai waye, duk kana buƙata ne daga wannan aikin alkhairin naka.
Gaskiya ne.
To suka zo suka ƙare, to ƙarshe me zai faɗi?
Haka ne.
Azaba. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To ya kamata mutum sai ya canja tunanin shi. To za mu karanto wasu daga cikin ruwayoyi akan shi sadaka.
Na'am.
Akasin sadaka shine rowa.
Haka ne.
Ko rowa daga dukiya, ko mutum yana da ilimi ya ƙi bayarwa, ko wani abu mai kama da haka. Akwai Annabi Yahaya ɗan Annabi Zakariya, ya ga Iblis.
Na'am.
Sai yake tambayar shi wane mutane ne ya fi so, sannan waɗanne mutane ne ya fi tsana a cikin al'ummu gaba ɗaya.
Na'am.
Sai Iblis yake ce masa wanda ya fi so shine muminin da yake marowaci.
Na'am.
Wanda kuma ya fi tsana shine kafirin da yake mai kyauta. Me yasa?
Na'am.
In ji Annabi Yahaya, me yasa yake haka? Ya ce saboda muminin da yake marowaci ne ya sauƙaƙa mana aikina wajen in tabbatar da shi ko kuma in tai masa waswasi.
Gaskiya ne.
Saboda duk mutumin da yake marowaci ne, to kamar ya ɗauki mukullin munanan ayyuka, zai iya faɗawa yayi wani munanan ayyuka da dama a cikin rowa.
Haka ne. Haka ne. Na'am.
Zai iya hana kansa karan kansa. Akwai marowatan da za ki ga su kansu ba sa ci.
Na'am.
Sannan zai hana iyalansa wanda Allah Ta'ala ya wajibta masa nafaƙarsu a kan shi.
Gaskiya ne. Na'am.
Zai iya hana maƙotansa, 'yan uwansa mabukata da yake wajibi ne ba su, zai iya ƙin fidda zakka da Allah ya wajibta mai daga cikin dukiyarsa, ko ya fidda khumsi da Allah ta'ala ya wajibta mishi, zai iya yin wato.
Na'am. Na'am.
Kinga duk munanan ɗabi'u ne.
Gaskiya ne.
To idan ya zamanto marowaci, to kullum shi kwaɗayi ne da shi, yana hangen ta yaya zai tara dukiyar shi tafi yawa.
Na wani.
Kinga zai sa masa kwaɗayi.
Haka ne.
To idan kwaɗayi yayi yawa, mutum zai iya faɗawa cikin mummuna aiki, zai iya yin sata, zai iya yin ha'inci, zai iya cin amana, komai zai iya yi.
Gaskiya ne.
To saboda haka wannan marowaci Allah ya sauƙaƙa wa shaiɗan aikinsa.
Haka ne.
Shi yasa ko a neman aure, abu na mai muhimmanci da ya kamata iyalan yarinya su bincika mijin da za su bata shine su tabbatar ba marowaci ba ne.
Na'am. Na'am.
Wani mummunan ɗabi'un za a iya rayuwa da shi a haƙura. Ko kuma ita mace matar gida ta iya kallon kyawawansa ta rufe ido ga wannan, amma rowa tana da matsala.
Gaskiya ne.
Saboda komai za ta iya sawa.
Gaskiya ne.
Za ta iya sa 'ya'yan shi su tafi nema wani waje ko kuma su tafi sata. Yana da shi amma ba zai ba su. Matar shi ta shiga cikin wani yanayi.
Haka ne.
Komai yana iya sawa.
Haka ne, amma ai a yanzu za ki ga ba a kallon kamar irin wannan abubuwan. Kawai ana hangen mutum ne yana da shi ko ba shi da shi.
Ko ba shi da shi. Ba a hangen kyawawan ɗabi'u.
Abin da ake kalla kenan. Haka ne.
Ahsantum. To abin da nake so na janyo hankalin masu son yin aure ko masu wannan tunanin shine abin da yake raguwa yake dawwama a zamantakewa aure shine shakhsiyya, mutunci da hali na mutum.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Ba abin da yake da shi na zahiri na gada da dukiya ko kyau ko gwanda-gwanda ma ilimi wanda ya shafi ilimin addini. Ba shi ba ne yake dawwama.
Haka ne.
Za ki ga cewa kamar za a haɗiye juna wajen so da ƙauna. Ai matar da zan aura tana da kyau, tana da waye, tana da karatu, tana da me, 'yar ƙwalisa ce misali.
Haka ne.
Shi ita ma mai ai mijin da zan aura mai kuɗi ne waye da sauransu. Amma ba hali na gari. Za a yi auren.
Gaskiya ne. Mm.
Amma me yake faruwa?
Nan da nan za ki ga auren sai ya mutu da kuma fitintunu za ki ji suna ta tashi a gida.
Aha, ko ya mutu ko fitintunu su tashi. Yauwa, ko kuma ma ta ji ta tsane shi, shi ma ya ji ya tsane ta. Me yasa wannan kyan nata bai sa yanzu ya ji daɗin zama da ita ba?
Gaskiya ne.
Me yasa wannan dukiyar tasa bata sa ta ji ba?
Sabida ba hali mai kyau.
Ba hali mai kyau.
Mm.
Hali mai kyau shine abin dubawa wajen aure.
Haka ne, ko kuma ki gani su ana kallon masu kuɗin irin shi kuɗin kuma a waje yana ta kashe mata kuɗi.
In Aha, yana ta kashe mata kuɗi da iyayenta misali.
Yauwa, amma in eh, amma in aka shiga gidan baya ɓamɓaruwa, baya yin abin da ya dace.
Aha. Baya yi, baya ba abin da baya yin abin da ya dace, ko kuma ko ma ta shiga cikin gida zai ci gaba da kashe wa iyayen nata. To ta yanda ya rufe mata baki ba damar ta nuna cewa ba haka yake ba.
Yauwa, eh.
To ki gani da an duba ana samu sosai ma, sai ya iya ta ita kuma mai tana cikin wahala.
Gaskiya ne. Ana samun irin wannan sosai sai ta yi wa iyayen abin alkhairi. Mm.
Ce ke me kika rasa?
Haka ne.
Ke kaza kaza. To a ce ma yana bayarwa.
Na'am.
To ba shi da hali mai kyau fa, kullum tsawa, faɗa, da ta ji muryar shi ƙirjinta yana bugawa. Ko kuma mai ɗaga hannu yana dukan matar shi.
Haka ne.
Ko kuma 'ya'yansa ba su tsira daga ita ba. Ko kuma ita bata tsira, bai tsira daga harshenta ba.
Na'am.
Kullum tana masa, tana cutar da shi daga harshe. To wannan wane iri? To amma ba zahiri ake duba ba, ba kyan zahiri, kyan zahiri mai ƙarewa ne.
Haka ne.
Dukiya za ta iya ƙarewa. Kyau za a iya tsufa.
Gaskiya ne.
Ko menene zai iya ƙarewa. Amma hali fa mai kyau ƙaruwa yake.
Na'am.
To shine mai dawwama.
Gaskiya ne.
Ta yiwu shekara ɗaya biyu wannan ya ja ta ko ta ja shi, ko kyan ko dukiya ko waye. Amma bayan nan fa hali da hali za a zauna.
Gaskiya ne.
In an jure ma an zauna ɗin a hakan, to zai zamanto kamar saki ya auku, amma saki na kusanci da juna da atifa da mahabbat da wannan mawadda ɗin babu ita. Ma'ana wannan sakin ta nan ya auku.
Na'am.
A zahiri suna tare suna rayuwa, amma ba soyayya, ba atifa, ba mawadda da Allah ta'ala ya sa tsakanin ma'aurata babu shi.
Mm. Na'am.
Babu jin ƙai, babu kusanci da juna, babu damuwa da juna, babu shi. Kawai dai ana zaune ne.
Na'am. Haka ne.
Yauwa. To kin gani yana ɗaya daga cikin abin da za a duba shine in an duba a ga mijin nan ba shi da rowa, saboda yana kawo matsala a rayuwa.
Gaskiya ne.
To shine shaiɗan ya ce shi ya fi so. Amma me yasa ya fi ƙin kafirin da yake mai kyauta ne? Saboda shi wannan kafirin da yake yana da Kyauta da bayarwa ya ɗauko wasu siffofi masu kyau na Allah Ta'ala.
Na'am. Gaskiya ne.
Shine siffa ta jud, jawad da kuma karim.
Na'am.
Karimi da wanda yake jawad shine mai bayarwa, mai kyauta.
Gaskiya ne.
To idan Allah Ta'ala ya ga yana da wannan, ta wannan hanyar ta Allah Ta'ala zai iya taimaka mishi ya shiryatar da shi ya zama mumini. To shine shaiɗan ya tsane shi.
Haka ne.
Yake tsoro. Saboda shaiɗan baya so mutum ya zama mumini. Baya son mutum ya shiryu.
Haka ne.
To kin ga kenan yana da kyau mutum ya ƙara yi wa mu ƙara wa kanmu karatun ta nutsu, mu ga cewar me kar fa mu zamanto cikin waɗanda shaiɗan yake so.
Haka ne. Gaskiya ne, sai ki ga wanda ba musulmin ba yana taimakawa musulmai, amma ki ga wanda yake musulmin shi ba zai taimakawa musulman ba.
Yana taimakawa musulmai. Da ya kamata ya ji ƙan ɗan uwansa, ba zai taimaka musulmi ba.
Eh. Sai ki ga kuma da yawa mutane sun fi son shi wancan ɗin, tunda za ki ga kai da kake ɗan uwanka musulmai ba ka taimaka ba.
Bai taimaka maka ba, amma shi wancan me ya taimaka maka.
Wanda ba addinin ku ɗayan da shi ba.
To ai zuciya haka take. Ita duk wanda yake kyautata mata tana son shi. Kuma alhali shi wannan musulman me ko Allah Ta'ala da ya ce innamal mu'minuna ikhwa, 'yan uwan juna ne, ya ɗauki sauran 'yan uwansa mumine a matsayin wanda suke kai 'yan uwansa mumine wanda suke mabukata a matsayin 'yan uwansa na kusa ya taimaka musu.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
A sai kafiri shi zai taimaka wani. To saboda haka yana da kyau mu duba mu ga kan mu shiga cikin waɗanda shaiɗan yake so. Idan shaiɗan yana son mu, to tabbas Allah baya son mu.
Gaskiya.
Saboda hanyar shaiɗan daban, hanyar Allah Ta'ala daban, sun yi hannun riga.
Na'am.
To sannan akwai hadisi daga Imam Rida alaihi salam yana cewa rayuwar da tafi albarka, tafi kyau, tafi ai albarka din za a ce a wajen a cikin rayuwar mu ta duniya ita ce wanda mutane da dama suna amfanuwa daga ita.
Na'am. Na'am.
Kamar misali mutum a ce wani ne mawadaci, mutane da dama suna amfanuwa daga abin da Allah ya azurta shi.
Gaskiya ne. Na'am.
Ko abinci ne ya dafa a raba, ko kuma ɗanyen abinci ne ya raba mabukata, ko kuma ya buɗe wata masana'anta, wani kamfani ya ɗauko waɗanda ba su da aikin yi ya sa su.
Haka ne.
Ko kuma ya gina gidaje na wannan gidaje haka, ya ɗauko waɗanda ba su da muhalli ya sa su, ko kuma ya buɗe makarantu ya tanadi malamai su ba da ilimi ga wanda ba su da shi, ko masallaci inda za a ringa bautawa Allah.
Haka ne. Haka ne.
To wannan Allah ta Imam Rida yake cewa wannan rayuwa ce wacce tafi, ita ce rayuwa mafi albarka, mafi daɗi, kuma wacce Allah Ta'ala yake santa, wanda za ki ga al'ummu da yawa suna amfana daga ciki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya za ki ga idan mutum wani lokaci in shi kaɗai zai ci abinci sai ki ga ya ci da yawa.
Haka ne. Haka ne.
Ko amma idan misali sai ki ga an zuba abinci a faranti wajen mutum 10 an sa hannu.
Gaskiya ne.
Inda za a ce ƙila za a raba abincin nan 10, kowanne ba zai ƙoshi ba. Amma idan aka sa a faranti mutane 10 suka sa hannu sai ki ga me?
Haka ne.
An ci an ƙoshi an tashi.
Kowa ya ƙoshi, haka ne.
Eh, albarka ta sauka a cikin wannan ɗin.
Na'am.
To sannan akwai ruwaya na gaba da muka samu cewa an ce ita sadaka tana kankare zunubai, sannan kuma tana tseratar da mutum daga cikin azaba na jahannama.
Na'am. Haka ne.
To abin da zan ɗan janyo hankalin mu a nan wajen yin sadaka ɗin, musamman musamman mu 'yan uwanmu mata da muke da hira.
Haka ne.
To a cikin hirarraki da idan ta yi yawa, magana ta yi yawa, zunubai suna shigowa.
Gaskiya ne.
Akwai irin su ƙarya za ta shigo. Ni ma kowa na ba da labari, ni ma bari in bayar.
Haka ne.
Akwai irin su yi don in burge. Mutum zai iya ƙarya don ya yi don ya burge.
Na'am.
Akwai irin su annamimanci.
Haka ne.
Ɗauki magana daga nan ka kai nan.
Gaskiya ne.
Akwai irin su gulma, yi da mutum.
Na'am.
Giba da sauransu. Ko kuma ma a ce ba wannan zunuban ba, wani maganar da za mu yi tarkace ce ba ta da amfani. Kawai mutum ya cika gida da kayan tarkace.
Haka ne.
Ko ba haka ba za su masa amfani ba. To ai kin ga ɓata masa gida ma za su yi ko? To sai aka shawarce mu mu mata da abubuwa guda biyu mu kankare zunubanmu, musamman inda muke yawan surutu.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Shine me? Sadaka daga dukiyarmu da kuma me?
Na'am.
Istighfari.
Na'am.
Yawwa, daga dukiyarmu fa, ba daga dukiyar miji ba.
Na'am.
Yawwa, daga dukiyar da Allah ya hore mana ko yaya take, Komai ƙanƙanta ta, kan mu raina ta, mu yi sadaka. Wannan yana sa zunubanmu ya kankare.
Na'am.
Musamman yawan hira da muke yi yana jawo mana zunubai da yawa.
Gaskiya ne.
To amma shi dukiyar miji fa tattala ta ake yi. Kaka ce ai an ce ai sadaka, to zan ɗauka ko ina, a'a, sai da izinin miji. A take aka ce ta yi. Ita mace an so ta zamo mai rowa akan dukiyar mijinta, amma mai sadaka da infaki a dukiyarta.
Gaskiya ne.
Kar ta ce ai kila akwai ruwaya da ta ce mace an ce ta zo ta zamo mai ruwa, eh, akan dukiyar mijinta ta tattala masa.
Haka ne.
Me yasa? Saboda mai gida ya sha wahala. An je an nemo abincin da za a ci da abin da za a rayu, da ya zubar da gumi ya yi, wato ya kamata ita uwar gida wajen tattalawa ta nuna masa cewa ta ji daɗin abin da ya kuma ta gode masa.
Haka ne.
Idan mai gida ya ga haka, cewa matarsa tana gode masa, tana yaba masa da dukkan abin da ya komai ƙanƙantar shi, sannan kuma ta zamanto mai tattala mishi dukiya, to zai samu ƙarfin gwiwa da jin daɗin wajen gobe ma ya je ya ƙara yi wannan abu.
Haka ne. Haka ne. Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Haka ne.
Saboda da gaske yadda mace take wahala a cikin gida take ibada, shi ma mai gida ya fita ya je ya yi wannan aikin, ya yi ƙwadago, ya zub da gumi, ya waye, babbar ibada ce yake yi.
Na'am.
Allah ta'ala ya saka musu da mafificin alkhairi kuma ya cika musu ladan, sannan kuma ya ƙara buɗe ƙofofin arziki. To ke kuma da yanda zaki shine ki yaba, ki gode, kuma ki tattala masa dukiyar shi.
Haka ne.
Ba kawai duk wanda ya so ki ɗiba ki bashi ba.
Haka ne.
Kina so ki bayar, to sai da izinin shi.
Gaskiya ne.
To amma daga naki fa kar ki yi rowa.
Haka ne.
Dukiyarki taki wadda aka baki ko kuma kika yi aiki da kanki kika samu kuɗi, to ki ba da sadaka da infaki da duk abin da kike so ki yi na alkhairi da shi ko don kankare zunubi.
Gaskiya ne. Na'am.
Na mai gida kuma fa ya zamanto an tattala masa. In za a bayar sai da izinin shi.
Izininsa. Na'am.
Yawwa, sai da izinin shi. Sannan wasu abubuwan kar wani abubuwan kuma da irin yawanci mata ake yi, sai to ai an ce a tattala.
Na'am.
Eh, an ce a tattala, to kuma kar ya zamanto in ya ba da misali ₦1,000 a yi cefane, sai ta ce to ai an ce a tattala, sai a je maimakon ya ce a yi miya, sai a je a yi mai da yaji.
Na'am. Na'am.
Ko ragowar kuma sai a ce me bari a saka a aljihu tunda an ce a tattala.
Haka ne.
To wannan sunan shi me?
Haka ne.
Ha'inci.
Na'am.
Saboda ba dukiyar ki bace, dukiyar miji. Zaki ji mata da yawa suna cewa mu da daga kuɗin cefane muke arziki.
Haka ne.
A'a, wannan lalle sunan shi ha'inci da kuma sunan shi cin haram. Sai dai in mai gida ne ya yarda cewar idan kuɗi cefane ya yi ragowa na bar miki, to wannan ya zama naki, da sharaɗin ki yi cikakken abin da ya ce ki yi ɗin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wata ai za ki ga ya bata 500 ce ta yi cefane, in ya ragowa na ban miki.
To.
To dan ya ragowa da yawa, maimakon ta je ta yi cefane yanda ya dace, yanda mijin yake nufi, sai a je a mammatse gida a ci mai da yaji maimakon a yi miya dan ya ragu da yawa, na sa a jakata.
Na'am.
To shi ma sunan shi me? Ha'inci.
To malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa. To Allah ya dafa mana.
Lokaci ya mana halinsa. Allah ya mai da ku gida lafiya. Jama'a masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. A madadin ni Nafisa Ahmad Abubakar da na gabatar da shirin, sai malamanmu da ta yi jawabi a cikin shirin, Malama Asiya Adam, sai Allah ya sake haɗa mu a cikin zama na gaba. Jama'a, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.